Babban makasudin wallafa wannan jadawalin tsarin aikin da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani zai yi a Nijar shine, kamar yadda kuka sani, dama tun fil azal an san soja da kishin ƙasa, an san soja da ƙoƙari da ƙwazo a cikin ayyuka na ginin ƙasa, sannan an san soja da sadaukar da kai. Dangance da waɗannan kyawawan tabi'u waɗanda aka horar da soja da su, da ma irin yadda Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya zamana tsawon lokaci tare da 'yan siyasa, ya ga irin kurakuran da suka tabka a cikin jagoranci da kuma irin ayyukan da suka yi na a zo a gani. Akan haka ne ya zamna ya tantance tsakanin gaskiya da ƙarya, ya zamna ya tankaɗe, ya rairaye, ya zaɓo hanyoyi daban-daban waɗanda idan aka bi su to za a gina Nijar sabuwa, Nijar mai cikakken 'yanci, Nijar mai martaba a fuskar duniya, Nijar wacce kowane ɗan ƙasa zai yi alfahari da ita. Dangance da haka ne shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa ya gina wannan jadawalin tsarin mulkin nasa akan waɗannan shika-shikai guda huɗu. Shishike na farko shine babbar hanyar da za a zaƙulo jagorori na gari masu inganci, masu kishin ƙasa, masu sauka dokar da kai, waɗanda za su tsaya su yi aiki tsakaninsu da Allah, aiki na gaskiya domin ci gaban ƙasar nan, kare ƙasar nan, kare martabar ƙasar nan, tabbatar mata da cikakken 'yanci. A mataki na biyu, tsarin zai yi ƙoƙari ya ɓuɓɓugo da arziki daban-daban na ƙarƙashin ƙasar Nijar, ta yadda kowane ɗan Nijar zai gani a ƙas, ta yadda shi wannan arziki zai amfani ƙasa, 'yan ƙasa za su wadata su walala a ciki. Tsari na uku shine ƙoƙarin girka madahun iko ingantattu saboda tafiyar da jagorancin ƙasa na gari, jagoranci cikin adalci, jagoranci cikin haske da gaskiya, jagoranci wanda za a kakkaɓe duk wani munafurci ko kuma wani zagon ƙasa a cikinsa, saboda 'yan ƙasa na gabas da yamma, kudu da arewa, kowane ya zo ya kama a gudanar da aikin ginin ƙasa da kuma jagorancin ƙasa tare da shi. Sannan abu na huɗu shine irin ƙoƙarin da za a yi a cikin wannan jadawali domin ganin cewa an tayar da 'yan Nijar daga barci, ga baki ɗayanmu mu tashi mu dukufa ga aiki, aiki na ginin ƙasa. Ayyuka ga sunan fannoni daban-daban waɗanda za su taimaka wa ƙasar mu Nijar ta samu ta ɗaga kai a cikin sahun ƙasashen duniya domin tabbatar da cikakken 'yancinta ta fannoni daban-daban, sannan kuma ƙoƙarin bunƙasa tattalin arzikinta saboda 'ya'yan Nijar a duk inda suke su walala a cikin arziki. Dangance da duk wannan ne shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa ya yi ƙoƙarin zamnawa tare da muƙarrabansa, suka yi kyakkyawan nazari, suka rubuta wannan littafi, wannan jadawali na tsarin mulki wanda aka wallafa a ranar shekaran jiya, wanda kuma a yau ana buƙatar duk ilahirin 'yan Nijar su yi ƙoƙari su laƙanci wannan jadawalin, su san ire-iren abubuwan da ya ƙumsa na alkhairi da kuma irin makamar inda za su kama su ma a tafiyar da wannan aiki na ginin ƙasa Nijar sabuwa tare da su. Ayyuka waɗanda suka shafi kyaukyawan tsari na mulki wanda za a yi tare da jama'a, ayyuka waɗanda suka shafi irin ƙoƙarin da za a yi domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, ayyuka waɗanda za a yi waɗanda suka shafi irin ƙoƙarin da kowane ɗan ƙasa zai iya kawo dangance da gudunmuwarsa, dangance da fasahohin da gare shi, da dai sauran irin yadda ya kamata a ce ƙasar mu Nijar ta hita daga cikin irin wannan ƙangi da ta samu kanta a cikin shekarun baya-bayan nan gabaki ɗaya. Waɗannan ayyuka gaba ɗaya, kamar yadda kuka sani, tun ranar 26 ga watan Yulin shekarar bara kawo yanzu, ire-iren waɗannan ayyukan ne Majalisar Ceton Ƙasa ta dukufa a kansu a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. Nan da can an aiwatar da ayyuka da dama waɗanda kun sani, ba sai an maimaito muku da su ba. Ayyukan da a yau ɗin nan ma sun sa Nijar ta zama farin wata sha kallo a fasahun ƙasashen duniya. Ayyukan da a yau Nijar take tinƙaho da su saboda ta nuna zarumci, Nijar ta nuna ɗiyauci, Nijar ta nuna ɗaukaka da kuma wato girma da daraja a cikin ƙasashen duniya, waɗanda suka sa a yau ɗin nan ɗan Nijar a duk inda yake yake alfahari da ƙasarsa Nijar, saboda Nijar ta hau turba ta ci gaba, ta hau hanya wacce za ta iya kula da kare lahiyar 'yan ƙasarta, kare dukiyar 'yan ƙasarta, kare mutuncin 'yan ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka al'umma gabaki ɗaya abin da ake kira gare su shine fahimta Kyaukyawar fahimta game.